Sunana Hajara Aliyu, ga takaitattun labaran Channels. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta amince da buƙatar hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta kama wani ɗan asalin Burtaniya mai suna Mr. Adam Quinn saboda zargin hannunsa a badakalar shimfiɗa bututun iskar gas ɗin nan ta kamfanin P&ID. Umarnin ya samo asali ne daga shari'ar da ke tsakanin gwamnatin tarayya da wasu kamfanoni biyu, Goidel Resources Limited da ISIL, da kuma wani mutum mai suna Mr. James Nolan. Yanzu kuma sai ɓangaren tsaro, inda hukumomi ke tsare da wasu mutane 10 a bisa zargin su da hannu a hallaka akalla mutane, ciki har da wani jami'an ɗan sanda, bayan da wasu fusatattun matasa a garin Akure, babban birnin jihar Ondo, suka cinna wa majami'ar Sotitobire Miracle Church wuta. Sorry. Majami'ar dai ta kasance a cikin kace na ce game da batun wani yaro mai shekara 1 da haihuwa wanda mahaifiyarsa mai suna Modupe Kolawole ta yi zargin cewa ya ɓata ne ana tsaka da gudanar da addu'o'i a cikin majami'ar a watan Nuwambar da ya gabata. Har yanzu dai muna kan batun tsaro, inda Majalisar Dattawa ta buƙaci a ƙara wa rundunar sojin ƙasar nan yawan ƙasan kuɗaɗe domin ba ta damar sauke nauyin da ya rataya a wuyanta na tabbatar da tsaro a yankunan ruwan ƙasar nan. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ne ya gabatar da wannan buƙata a yayin da majalisar ke nazarin rahoton kwamitin ta na haɗin gwiwa akan binciken ayyukan kamfanonin Ocean Marine Solution Limited a yankin da jiragen ruwa ke tsayawa mai cike da tsaro a tashar jiragen ruwan Lagos. Yanzu kuma sai ƙetare, inda Majalisar Wakilan Amurka ta tsige shugaba Donald Trump a bisa zarginsa da yin amfani da iko ba bisa ƙa'ida ba a wata ƙuri'a mai cike da tarihi. Ƙuri'ar wacce masu ƙaunar tsige Trump suka samu ƙuri'a 230, sa'an nan masu adawa da hakan suka samu 197 a majalisar da 'yan Democrat ke da rinjaye, ta mayar da shugaban Amurka na 45 ya zama shugaba na uku da aka taɓa tsigewa a tarihin ƙasa. Daga duniyar wasanni kuma, an tashi babu ci a zazzafan wasa da ƙungiyar Barcelona da Real Madrid suka fafata a daren jiya, a daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da zanga-zangar neman yanci kan yankin Catalan. Sakamakon ya baiwa ƙungiyar Barcelona daman kasancewa a saman teburan gasar La Liga biyo bayan tashi babu ci a karon farko cikin shekara 17 tsakanin ƙungiyoyin biyu masu adawa da juna. Takaitattun labaran kenan, sunana Hajara Aliyu.